Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq shine sunana. Insha Allahu yau za mu tattauna ne akan menene infection. Infection yana nufin kamuwar wasu cututtuka, wasu ƙwayoyin cuta a jikin mutum, wanda sukan iya haddasa rashin lafiyoyi kala daban-daban. Bari mu kawo nau'in infection guda huɗu waɗanda suke sanannu kuma su ne suka fi yawa a cikin mutane. Akwai nau'in infection bacteria. Bacteria ƙwayoyin cuta ne masu rai waɗanda suke iya rayuwa a cikin jikin mutum. Su ne suke iya haddasa ma mutum cututtuka kamar irin su typhoid, irin su cholera da makamantan haka. Akan magance su ta hanyar amfani da magungunan antibiotics, ana kuma iya amfani da ganyayyaki domin magance hakan. Ɗaya daga cikin irin ganyayen da ake amfani da shi domin magance irin waɗannan matsalolin, ana amfani da ɓaure, dogon yaro, dogon yaro turare, ba dogon yaro darbejiya ba. Insha Allahu suna kawar da wannan matsala. Nau'in infection na biyu shine infection virus. Infection virus ƙwayoyin cuta ne ƙanana-ƙanana waɗanda ba su da rai. Suna iya rayuwa ne idan sun haɗu da ƙwayoyin halittar jikin mutum. Nau'in wannan infection shine yake iya haddasa
cuta mai karya garkuwar jiki, ciwon hanta hepatitis B da C, har da ma tari.
Mafi yawan irin wannan virus ɗin bai fiye tafiya ta sauƙi ba, asali ma sai dai a ba wa mutum magunguna waɗanda za su rage ma mutum ƙarfin matsalar a cikin jikinsa. Ba kowanne ne yake tafiya ya rabu da mutum haihata haihata ba. A gargajiyance akan yi amfani da tazargade tare da magarya da ganyen lemon tsami. Waɗannan abubuwan guda uku akan haɗa su a tafasa mutum ya riƙa sha domin rabuwa da ire-iren waɗannan virus infection ɗin insha Allahu.
A bidiyo na gaba za mu ci gaba da bayani akan nau'in infection na uku, na huɗu, har izuwa inda za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.